Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasan. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. A jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, ina tafe da topic ɗina guda mai taken carafke. A cikin voice ɗina na carafke za a ji bayanai mabambanta. Farkon bayanin da zan fara yi shine akan investment. Da yawan mutane suna tantama akan contribution na Sidra. Da yawan mutane suna jin tsoro akan contribution na Sidra. Me yasa? Saboda ka ga wane ya faɗi, shi yasa kake jin tsoro, shi yasa ba za ka yi ba. Wayyo Allah Sidra na, to bari mu fito maka a mutum. Kai da kake jin tsoro saboda wane ya faɗi, kai ka ce ba za ka yi ba, to faɗuwarka ta fi tashi muni. Amma bari in fitar maka da abubuwa guda uku. Shin menene ma ake nufi da kai contributing? Ko kuma menene ma investment? Shi ya kamata ka koma ka natsu ka kalla. Ana ta carafke da mu, wasu suna sa muku tsoro a zukatanku, to matsoraci ba shi zama gwani. Me ake sa ma matasa a zukatansu don su tarbiyyantu da biyayya wanda aka yi manipulating ɗin ƙwaƙwalwarsu? Farko abin da ake sa maka tsoro. Duk wanda yake zuwa makaranta, abin da ake fara ɗosana ma ƙwaƙwalwar shi tsoro da bi. Yanda kake tsoron malaminka, baka tsoron wani abu da ya danganci ahalinka haka. Malamin an yi programming ɗin ƙwaƙwalwar shi ne akan haka fa. Kai kuma ɗalibi an yi programming ɗin ƙwaƙwalwarka ne akan haka, saboda duk abin da kake kallon shi a wannan lokacin a matsayin abu. In ka kalli kuɗi, yana sunan shi kuɗi ne a baki, amma in ya zo hannunka takarda. Ba za ka iya yaga shi da baki ba, amma in ka riƙe shi zai yage. Amma abin da yake da daraja kuma wanda ya fi kuɗi fa. Na farko za ka ji nauyin shi, na biyu ba za ka iya tsinka shi ba. Zuciya tana tafiya da abu guda biyu. Tana sa maka tsoro lokacin da ta tabbatar da cewa za ka iya yi. Sannan za ta ɗora sa maka waswasi akan abin da kake so ka yi, tamkar maganin da zai warkar da kai ne. Za ka ji mai tallan magani yana cewa in kana ƙaulani kada ka siya, saboda ko ka sha ba zai yi maka aiki ba. To amma menene fahimtar maganar? Ba ka yi tsayawa ka jira ko tsoro ya kama ka saboda kana da kuɗi. Ai wane ya yi, ai bai ci riba ba. To kai ma in kai ba za ka ci riba ba? Allah bai halicci duniya a haka ba. Ɗan uwa, wannan time ɗin da yake tafiya yana tafiya ne based on algorithm system. Yanda wannan algorithm ɗin yake da ya riga ya yi designing what is coming, ba wani wanda zai iya dakatar da haka. Kuma ɗaya daga cikin fahimtar da ni da ku da nake so mu yi shine kana ƙoƙari ka sa kanka ne a forefront ɗin da wani abu ya zo sabo wanda duk duniya ka kalla. In dai kana cikin wannan space ɗin, kana jin update a bakunan mentocinmu masu albarka, za ka ji suna gaya maka cewa wani yanayi ne ya zo wanda zai sauya da wanda ka sani. A matsayinka na mai hankali, that you are very smart person, you need to learn. Me za ka koya? Era of the moment da ake shiga, saboda ya kasance kai ne a farko ba a baya ba. Saboda in ka bi ma ina jin tsoro, to carafke, yanda ka ga yara suna yi suna wurga dutse su caɓe, haka za ka koma. Saboda gravity of a force da yake ɗaukan dutse a wurga shi sama, no matter how range ya tafi wannan dutsen, simply because of gravity sai ya dawo ƙasa. So Bahaushe da ya tashi sai ya ce komin nisan jifa, saboda force of gravity ɗin da zai dawo da dutsen, ba wani abu da zai iya tsayar da shi. Shi yasa yara suke yin carafke, za a mai da kai kayan wasa. A 90s, lokacin da intanet ya fito, mutane suka yi dariya tuƙuru. When the due times come, waɗanda suka shiga a farko sai suka yi utilizing wannan very moment of the chance ɗin suka yi making. In 2000s sai aka samu social medias of 18 that attract more business and a customer. Those people who went there first, right now they are earning.
Su ne suka iya, kuma su suke koyar da wasu daga baya. So in 21st century, wannan 2025 ɗin da muke ciki, me yake tafiya? AI and blockchain. My brother, you need to learn. Ba za su tsaya ba fa. Wannan project ɗin da kaga Sidra suna yi a DEX ɗinsu based on tokenization, ka je ka bi ka ratsa bincike ka ga mai duniya take kan yi. Shin Sidra gata suka yi mana suke mana wannan ko kuwa a'a? To daga nan za ka fara gane kai waye. Za ka samu a ƙasashen Thailand, China, Vietnam suna investing Sidra sama da guda 200,000, 300,000 kai. Na ga kamfanin da aka yi mishi investing Sidra sama da guda miliyan 10. And nobody knows ko zai iya tsallakewa, but they have that belief. Amma in ta zo gefen mu, sai ka samu ana tarnishing ɗin image ɗinmu irin ba za mu iya yi ba. A lokacin da ko ya fito, akwai wani coins da ya fito ya trending wanda ake ce mishi Water. Wannan Water coin ɗin sai da ya kai almost $300 to 250 in ban manta ba. Mutane suna ta siyan coins ɗin ana investing, ya samu good features of a blockchain. Yana tafiya sam sam a hankali, majestically, with potentials. Amma at the end of the day da 'yan Najeriya suka gane cewa ai mai coins ɗin ɗan Najeriya ne, na Najeriya ne, suka dumpa coin ɗin 'yan Najeriya suka bar shi yana ta wahala. Saboda mu baƙaƙe muna raina cewa muna da hankali, kuma shi yake bibiyan mu. Yanzu ka bi ga baki ɗaya ɗabi'ar mu a space ɗin nan, a wasu gurare ka je ka gani. Abin da muke yin shi secretly yana fito mana physically. And lokacin da za mu ce za mu yi faɗa da shi to stay away from wannan abin, it has become addicted to our life. Ya zama mana flesh and bone, something that we cannot do without it, and is a big mess. So my dear Sidarians, mu yi abin da ya dace. Kawai shawarar da zan ba ku kenan. Amma ku daina sa ma zuciyarku tsoro. An tambayi AI aka ce me kake da shi wanda zai distracting matasa kar su gane yanda ake samun good fortune and achieve in life? Ya ce, "The only thing I try to do with them is that I create fear in their minds." Number two, ya ce, "I make them to understand the high principles of risks just to distract their courage." Ya ce, "Then I make them to believe that whatsoever they are seeing, it cannot happen, is a lie." Fourthly, ya ce, "I create confusion within what they are doing, not just to achieve their goals." AI ya ba da wannan answer. Na farko ina saka musu tsoro yanda ba za su iya yi ba. Sai aka ce to me yasa? Sai ya ce saboda duk mutumin da bai ɗauki risk ba, ya ce kuma baya arziki. Na biyu fa, ya ce tsoro nake sa musu saboda kada su faɗi. Me yasa? Sai ya ce saboda sun ɗauki faɗuwa wata aba. Ba su san cewa faɗuwa yana kasance ma mutumin da yake da ƙwari ba ne. An haska mashi gaba ne don ya tashi ya ƙara zage dantse cewa akwai aiki a kusa da shi. Kuma in ya daure, ya ce zai tabbatar da ya fita. Saboda da yawan wasu mutane an riga an yi programming ɗin ƙwaƙwalansu, aka sa su a keji, mindset ɗinsu yake nuna musu ba za ka iya ba, to sai kai ta zama a gurin kana recycling. Aka ce na uku, ya ce I discourage them cewa wancan abin da kuke yi bai da wata manufa ko abin da za ka yi. To AI ya ba da wannan answer. Ɗan adam kuma ya zo ya faɗa maka cewa kada ka yi, kar ku yi. Haba jama'a. Ni dai abin da zan iya faɗa ma mutane shine ku daure duk rintsin wahalar da ake sha a wannan yanayin na space ɗin nan ba, ku iya ku riƙe ku koya. That's the only thing da zan iya faɗa muku. Ko ina raye ko ya kasance ba na raye, you guys will remember what I told you. So Allah ya datar da mu. Allah ya ma rayuwar mu albarka. Ko da ma dan cewa ba za ka investing a project ɗin da suke Najeriya ba ko, ka je ka investing a projects ɗin da suke waje ko ka yi contribution. Shawarar kawai da zan iya baka kenan. Saboda don't ever try to deceive yourself and become a present builder. A'a, all the time try to become a future builder. When you are building your future, daga lokacin da kake gina gobenka, to za ka kiyaye dukkanin wani abu na ƙyale-ƙyale. Za ka yi managing resources ɗinka. Understand? So Allah ya mana. Jiya na yi magana akan bashi. Tambayoyi ne suka yi mini yawa ya sa na fito Da shi nake cewa, to shin menene bashin ma? Bashi wani abu ne wanda mutum yake karɓa daga wajen wani ko wasu ko kamfani wanda ya ɗauka da alƙawarin cewa zuwa lokaci kaza zai maida. To amma waɗannan kamfanin ko wasu ko wata ba sa karɓan bashin yanda suka baka. Bai yiwu ka karɓa 1,000 ka ce za ka dawo da ita, sai sun sa maka interest. Shine Bahaushe yake ce mai kuɗin ruwa. So bayan sun karɓa, kai kuma me ya janyo ka ci bashin? Maybe kana so ka yi amfani da kuɗin wajen juyawa don kasuwanci. Maybe ɗanka bayi da lafiya. Menene abin da yake sa a ci bashi? Rashin lafiya ko yaƙoƙi ko wata annoba da ta riske gari ko ƙasa. Dalilin da yasa ake cin bashi kenan. So sai na tambayi mutane cewa wane kuɗi ne a duniya ake cin bashi da shi? Mafi girman kuɗin da aka fi karɓa a bashi shine kuɗin America. Amma akwai wasu kuɗi kuma da ake karɓa bayan wannan. Kuɗin England, Euro ko Yuan na China. To amma me yasa kuɗin America ne ake karɓansa bashi? Saboda shi ne domination or reserve na kuɗin duniya. Ku ci gaba da bina. Sai na tambayi mutane, to wace ƙasa ce kuma ya kasance ita ce tafi kowace ƙasa cin bashi a duniya? Sai aka ce min America ne, wanda aƙalla tana da bashin da yake kanta yi mata katutu da ya kai kimanin dala tiriliyan 37. To a nan nake so mu buga wasan, mu gane cewa sun daɗe suna carafke da mu. America za ta rushe, za ta karye saboda ana bin ta bashi. Za ka ji wasu mutane suna furta wannan maganganu. Ai bashin da yake wuyanta ma ya ishe ta. To misali yanzu zama Najeriya tana buga kuɗinta naira, sai ta ci bashi naira, sai ta yi aiki. Kana tunanin za ta rushe saboda ta ci bashin kanta? Duk lokacin da take buƙatan kuɗin buga shi take yi. So ba wani wanda zai zo ya tayar mata da hankali saboda ta ranci kuɗin ne a aljihunta. In banda data da analysis da yake tafiya, kun taɓa ganin wai an yi magana ko bashin America ya firgita ta ko ya bata tsoro? Me yasa? Saboda su suke buga kuɗin su raba ma duniya, kuma bugawan kuɗin yanda ransu ke so. Sannan su suke buga kuɗin kuma su ci bashi. Mota nasa, kaya nasu. Amma kai in ka ci bashi a wajensu, ba naira za ka maida musu ba. This is what they do. So saboda ita ce bashin nata ne. Asusunta ne ta ɗaga take ɗiban kuɗi, sai take cewa ana bin ta bashi saboda ta yi manipulating ɗinku. Kada ku yi tunanin ba ta cin bashi, a ita ma tana ci. So Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. Abu na biyu, sai na tambayi mutane nake cewa menene ma'anar YOLO? YOLO. In ka je a slangs na Turanci ana ce maka "you only live once". Me yasa aka ce ma "you only live once"? Ka tabbatar da cewa ita rayuwa ana yin ta sau ɗaya ne a duniya, da zaran baka an gama. So me hakan yake so ya nuna maka? Ka samu courage, kar ka samu discourage. Try to become the winner, the breadwinner of your family. Try by all means to sustain your energy. And at the end of the day, ka rage ma kanka pressure of life living. That's how people do. So ‘yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka. Yana da kyau mu fahimci haka kuma mu kalla kuma mu gane. Abubuwa suna ta faruwa a duniya wanda ya kamata mu yi magana, musamman harin da aka kai a Qatar. To dole sai ka shiga cikin ƙwaƙwalwansu ne ka yi bincike. Yes. So Allah ya datar da mu. Shi yasa aka ji ni shiru ban ce komai ba, saboda kana kallon me ya faru. Har in kana so ka more musu, ka zauna lafiya, kar ka damu kanka ko, to kar ka yi taking side, ka tsaya ta gefe ka kalli me ake yi. So you understand a lot of things. A lot. A lot of things za ka gani. So Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Ga masu TIN number, na sa shi a nan group ɗin. In kana da TIN number kar ka yi, ba ka da shi ne za ka yi na individual. Wanda da yawan mutane sun yi ajiya an yi approving ɗinsu. So yana da kyau mu kalla sai mu ƙara fahimta. So Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara rufa mana asiri. TIN number da aka ce na tax ID, tax identification number da mutane za su yi amfani da shi na individual. Har in kana da shi kar ka yi. Date of birth ɗinka da za ka yi amfani da shi ya kasance ya yi rhyming da date of birth ɗin da yake jikin BVN ɗinka. Kuma yana da amfani sosai. Kamar yadda ake yin shi yanzu.